الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصalihin، وأشهد أن محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina muku wasiya da ni kaina da jin tsoron Allah. Fiyayyen wasiya da Allah maɗaukakin sarki ya yi wa wannan al'umma, irin ta yi wa al'umma da ta gabaci wannan al'umma, wasiyar tsoron Allah. Ya ku bayin Allah, Imamu Ahmad ya fidda wani hadisi, hadisi mashhuri daga Nu'man ɗan Bashir, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, duk wanda baya godiya ga ɗan kaɗan da aka yi mishi na alkhairi, to in an yi mai yawan ma ba zai gode ba. Duk mutumin da ka ga ka mishi alheri ɗan kaɗan, ya zama godiyar ta wuce duk inda kake tsammani, to ran da aka yi mishi mai yawa zai gode fiye da yadda ya gode wa kaɗan. Duk wanda baya gode wa mutane wurin alkhairin da suka mishi, to wannan tabbas ba ma zai gode wa Allah ba. Godiya ga al'umma in sun muku alkhairi, ku nuna kun ji daɗi kuma kun gode, shi ke nunawa kun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mutum a karan kansa ya zauna ya riƙa tuntuntuni ga irin ni'imar da Allah ya mishi don ya gode wa Allah. Ka dubi rayuwarka, ka gode wa Allah da kake raye. Akwai waɗanda a wannan lokaci suna cikin kabari, ba abin da suke fata su samu, ina ma a raya su, su yi koda nafila raka'a biyu. In ka je makabarta, ba ka iya bambance tsakanin mai mulki da talaka, da mai dukiya, da malami, da jahili, da mace, da namiji, duk kabari ne iri guda. Me suke buƙata? Ba su bukatan komai bar da addu'a. Da Allah ya raya ka, ya kamata ka ce wa Allah ka gode. Ya kamata ka tuna irin ni'imar da Allah ya yi maka. Ka dubi abokananka da kuka taso, watakila tare kuka yi makaranta, watakila wasu ma sun fi ka ƙoƙari a aji, amma Allah ya ɗaga darajarka, ya baka matsayi, ya baka martaba, amma har yanzu kana nan kana ganin cewa Allah bai maka komai ba. Ya ku bayin Allah, duk mutumin da yake kallon na baya da shi, waɗanda duk kafi, to za ka ƙara gode wa Allah. Wanda duk yake kallon wane ya fi ni, wane ya fi ni, har ma wani kaji yana wauta ya ce duniyan nan kan mu kan ai ƴan rakiya ne, ai su wane muka rako. Kai to mai irin wannan magana, ya kamata ka gode wa Allah. Ko da halin da muke ciki yanzu na taɓarɓarewar tsaro, na halin ni'yasu, duk da haka mu ce wa Allah mun gode. Domin an yi wani lokacin da ba haka muke ba, ba da jimawa ba, a masallaci na sallar juma'a irin wannan, wanda ke kusa da kai kana tsoron ya yake, ko yana ɗauke da wani abu da ke iya halaka al'umma. Ba ka iya shiga masallaci sai an caje jikinka, kana kwance a cikin gida cikin tashin hankali. Ya kamata mun tsallako wannan, Allah kar ka maimaita mana. To yaya za a yi mu cewa Allah halin da muka samu kanmu ma a yanzu, ya Allah, wallahi mun gode maka, da al'amarin ba mu san inda zai fi haka ba. Kuma kullum ka riƙa godiya wa Allah da halin da ka shiga ciki. Idan kana yin wannan, to sai Allah madaukakin sarki ya dubi halin da kake ciki, ka gode mishi. To shine fasaran la in shakartum la azidannakum, idan kun gode zan ƙara muku. Amma idan ka ɗauki damuwan kace wane ne, saboda su wane, saboda gwamnatin wane, saboda su jama'a wane, kai kan har yanzu mai tsarki ne. Annabi ya ce man qala halakan nas fa huwa ahlakuhum. Duk wanda kaji ya ce mutane duk sun lalace, kaji ana cewa yanzu duniyar nan duk an lalace, sai annabi ya ce wanda kaji yake wannan magana to yafi kowa lalacewa. Duk wanda ke cewa ba mutanen kirki a bayan ƙasa, In ka lura da shi, ya fi kowa lalacewa. ‘Yan uwa, yi ƙoƙari ka ga cewa halin da ake ciki, duk da cewa hakkin gwamnati ce ta tabbatar da an samar da zaman lafiya, an samar da walwala, amma gwamnati ita kaɗai ba ta iyawa. Dole sai mu ma mun taimaka mata da addu'a, mun taimaka mata da idan an ga mutanen da ba na kirki ba za a haɗa kai da su a yi ɓarna, a yi ƙoƙari a sanar don a ɗau mataki. Idan an ga ga mai laifi, a ɗauki mataki a kansa, hakki ne akan gwamnati. Amma idan kaga Allah ya jarabi al'umma, gwamnatin kanta ta rasa yadda za ta yi, tana iya ƙoƙarinta, ita a fahimtar ta iya ƙoƙarinta kenan, ba ta da wani wanda ya fi wannan. Kai kuma har yanzu kana ganin cewa ita ce matsala, har yanzu baka gane matsalan ba, kai ne matsala. Komawa Allah, Qur'ani ya ce: "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir." Duk abin da ya same ku, mafi yawan abin da ke jawowa, da yawa daga ciki ku kuka jawo, laifuffukan kowa Allah. Irin abin da duk Allah ya sa aka halaka al'ummomi magabata, akwai waɗanda sun yi luwaɗi, homosexuality, namiji ya kwanta da namiji, lesbianism, mace ta kwanta da mace, ‘yan fashi da makami ne, mutanen Annabi Lut. Yau abin da wa'yancan al'umma suka aikata aka halaka su, ba a aikatawa wannan al'umma? Ana yi. Menene mafita? Mu tuba. Ta yiwu dalilin fushin ɗaya, biyu, uku daga cikinmu da ke aikatawa, Allah ya jarabe mu da wannan hali. Zub da jini, kashe rai, babu abin da Allah baya so kaman wannan. Shi yasa ɗan adam a duk inda yake, Allah maɗaukakin sarki ya sanya wa ɗan adam dukkaninsu wato al'umma ne guda, zuriya ce guda, babu wanda zai so ya ga ana zubar da jinin wani. Ɗan adam idan ya wuce kan hanya ya ga an kashe mutum, sai hankalinsa ya tashi, ya tsaya ya dubi me ya faru. Amma da zai wuce ya ga an kashe dabba, zai dai kalla, amma hankalinsa bai iya tashi kaman ganin an kashe ɗan adam. Kuma babu wani addinin da ya zo da yake addini ne da yake umarni da a kashe rai ba tare da ainihin wato wani haƙƙi ba. Kenan wanda ke ɗaukan kashe rai a matsayin ba komai ba, ba mai addini ba ne. Da addinin Musulunci da sauran addinai da ake a wannan ƙasa, babu addinin da ya yarda a kashe rai. Ballantana ma addinin Musulunci da yake kira akan ainihin wato tsare rayuwa, a ainihin wato kare jini, a ainihin wato ji tsoron Allah. Shi yasa Alƙur'ani ya nuna mana duk mutumin da ya kashe rai ba tare da ran ta yi wani laifi ba, kamar ya kashe al'umma ne baki ɗaya. Domin wanda ka kashe nan, ta yiwu akwai waɗansu zuriya da za su fito daga gare shi, amma dalilin kashe shi ka tsaye da zuwan wannan zuriya, kenan kamar ka kashe al'umma baki ɗaya. Da Annabi Adam bai rayu ba, watakila da ba a samu wannan zuriya ba. Haka nan kuma duk wanda ya rayar da rai guda, kamar ya rayar da rai ne baki ɗaya. Shi yasa duk wani ta'addanci na zub da jini, na kashe rai, babban lamari ne da ya kamata kowace ƙasa ta ɗauki mataki kan hanawa, sannan al'umma su tsaya su ga cewa ba a ainihin wato mai da kashe rayuka, zubar da jini ya zamanto ainihin wato al'amarin da kowa bai damu da shi ba. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai da ya zauna a Madina tare da Yahudawa, sai da manzon Allah ya yi constitution na zamar Madina. Constitution ne, ba Alƙur'ani ba. Alƙur'ani na nan, amma sai manzon Allah ya fi da constitution ɗin da zai taimaka tsakanin Yahudawa da Musulmi a samu wani tsarin zaman lafiya daga dokokin Alƙur'ani mai girma da kuma dokokin da su kansu addininsu ya yarda da shi, ba zai cutar da su ba, su ma ba su cutar da mu ba. Aka yi wannan tsarin, kowa ya zamanto ya bi, ya yi abiding the rules and regulation of Madina. Haka manzon Allah ya rayu. Idan Allah ya haɗa mu zaman ƙasa guda, muka ce ga wani tsari da za a tafi a kai, to tsarin nan ya zamanto kowa ya tsare shi, sai a zauna lafiya. Rashin hukunta masu laifi shi ke sa a kullum yake buɗe ƙofan a ci gaba da yin laifin. Nan nake ƙara yabawa da yin addu'a da hukumomin sojojin Najeriya, yayin da 'yan ta'adda sojoji masu kaki suka yi mana ta'addanci akan malaminmu, ɗaya daga cikin malaman sunna a wannan ƙasa a jihar Yobe, Malam Goni Ansami, Allah ya ji kanshi da rahama. Ku dubi taimako ya yi musu, ya ɗauke su a moto, kamar ka ce ga ɗan adam nan Na cikin wahala, bari in taimake shi. Ya taimake shi. An zo kan hanya, wayannan a sai 'yan ta'adda ne, ba 'yan kishin ƙasa ba ne, kuma ba musulmai ba ne. Sannan abin da suka yi, ku dubi irin ta'addancin da suka yi, cewa suna bukatan su zaga, ya tsaye da moto, sauka ke da wuya. A sai kenan ba so suke su taɓa ruwa ba, so suke fito ya duba ƙarƙashin motarsa. Kan a ce kobo, sun zaro bindiga cewa kar ka zo kusa da motar nan. Yana, "Ah, me ya faru? Zan zo daga taimako." Kawai ya buɗe mishi wuta ya kashe shi. Zalunci. Da yake ainihin wato Allah maɗaukakin sarki ba azzalumin sarki ba ne, ya taimake shi. Sai gashi nan shi kansa jinin ya hau kansa, ya nemo yadda zai yi ya tafi da moton, ya tada moton, moton ta ki tashi. Ya taɓa jinin malamin sunna, ya taɓa ainihin wato bawan Allah da bai da haƙƙi, mutumin da ya taimake ka. Shi yasa Allah ya ji kan Malam Aminu Kano yake cewa ittaqi sharra man ahsanta ilai. Shi zai baka wasiƙa zuwa wurin taimako zuwa wurin wani, kai mishi ya taimake ka, amma a letterhead ɗinsa sai rubuta ka ji tsoron sharrin wanda ka taimake shi. Shata na cewa mutum mugun icce, shi zaka dasa sai ya fito ya yi inuwa, in ka zo ka shiga inuwan ai tawaye. Wani bawan Allah, kowa ke sauraron abin da ya faru har yanzu a Najeriya dai tamu. Ɗan acaɓa mai yin mashin ya ɗauko mashin yana wucewa, sai ɗan sanda ya tsaye da shi. Ɗan sandan nan na tsaye da shi, sai ya ce, "Ka taimake ni, ba ni da kuɗi." Ce, "To hau." Yana hawa ya goye shi. Kowa ya ji wannan kissan, wannan labarin a BBC. Ya ɗauko shi suna tafiya, sai ya ce, "Kana da takardu?" Sai ya ce, "Wallahi ban da takardu." Sai ya ce, "To tunda ka taimake ni, na san mun kusa mu fito don a yi checking na takardun motoci da mashin. In ka tafi ka je ka canja takardunka." Ya ce, "To na gode, ranka daɗe." Yana isa police station, ana sauka, sai ya kashe mashin, sai ya ce, "Na kama ka baka da takardu." Ya taimake shi yanzu yanzu, amma yanzu kuma gashi zai mishi sharri. Ya ce, "Ka kama ne?" Ce, "Eh." Sai ya sauka, sai ya ciko mai wayan, sai ya mare shi, ya ƙara marinsa, ya ƙara marinsa. Aka ce, "Yaya?" Sai ya ce, "Ya zagi Annabi Muhammadu." Mai zagin Annabi Muhammadu kuwa ka ai kisa ne a kansa. Yanzu ɗan sanda ya so kare kansa, "Wallahi ba gaskiya ba ne, wallahi ba gaskiya ba ne." Ittaqi sharra man ahsanta ilai. Ka ji tsoron sharrin wanda ka taimaka, amma ba kowa ke haka ba. Shi yasa duk mai godiya ga ni'imar da aka mishi ɗan kaɗan, in an yi mai yawa ma zai gode. Wanda bai gode wa mutane, to ko Allah ma ba zai gode mishi ba. Shi yasa hukumomin Najeriya na sojoji da suka ɗauki matakan hukunta waɗannan sojoji a irin dokansu na su kore su a aiki, su raba su da aikin, sannan su hannanta su ga 'yan sanda a kai su zuwa ga kotu, wannan sun yi daidai. Me ya rage saura da su 'yan sanda da kuma kotu? Mun sa ido mu ga ku kuma wani irin hukunci za ku yi. Irin wannan zalunci idan an bari ana yi saboda taɓa jinin bayin Allah da ba su ji ba ba su gani ba, wanda ya wannan aiki ya sha, sai Allah ya turo wa ƙasa fitina. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron wata fitina tana iya auka wa ƙasa, wanda ya jawo ta mutum ɗaya ne, amma ba ta iya tsayawa a kansa sai ta gama kowa da kowa. Wajibi ne mu ji tsoron Allah, kowa ya iya ƙoƙarin sa ya ga ya taimaka wurin tsare jinin ɗan uwansa. Kashe rai Allah bai yarda da shi ba. Ta'addanci da yake faruwa, masu yin wannan ta'addanci su ji tsoron Allah. Mafi yawa daga cikin su musulmai ne, wayanda suke irin wannan sace-sacen ainihin wato mutane. Kwanan nan wayansu daga cikin malamanmu, kun karanta a social media, sun fito daga wurin wa'azi daga ƙasar Nijar, Malam Guruntu, Tijjani Guruntu da Professor Mansur Yalwa, suka tare su da bindiga. Professor yana gaya mini, ya ce, "Wallahi yau dai mun san cewa shahada za mu yi. Ga bindiga ta ko'ina ana ƙoƙarin harbawa, suna ce ku buɗe moto ku fito, ‘yan ta'adda ne, an buga bindiga a sama." Sai Malam Guruntu ya kalli Malam Mansur ya ce, "Mun dai yi azkar ko?" Ya ce, "Mun yi." Ya ce, "To ba mu buɗe ƙofar nan. In za mu yi shahada, wallahi mun yi shahada." Suna ku buɗe, suna ce babu. Ya Allah, ka san da'awa muka fito, muna kamun kafa da wannan aiki da muka fito. Ya Allah, ka mana maganin wannan ‘yan ta'adda.
Suna azkar, suna ambaton Allah. Wallahi ba san me ya faru ba, kawai sai suka ga 'yan ta'addan suna ta gudu a jeji. Ƙarshe suka wuce lafiya shekaran jiya. Ya kai bawan Allah, kar kai wasa da addu'a, kar kai wasa da aikin Allah. Zaka fito gidanka ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Idan kayi wannan, ka tsare ka gayi da cikawa, Allah madaukakin sarki sai ainihin wato kare ka. Shi yasa Bani Isra'ila Allah ya yi musu alkawari, ya riƙe amana tsakaninsu cewa ku tsare jini, kar ku kashe rayuka da ke tsakaninku. Kenan Allah madaukakin sarki ya yi umarni ga Bani Isra'ila. Bani Isra'ila, Yahudu da Nasara duk suna cikinsu. Idan mutum ya fito, shi ba musulmi ba, Kirista ne, ya zo ya nemi ya kashe musulmi a irin wannan hali, ba don musulmai masu kwanciyan hankali ba ne da bibiya da jan hankali da lamura, da yanzu wanda ba musulmi ba ne wa'annan sojojin suka yi wa ta'adda, da yau ƙungiyar CAN ta cika Najeriya da jaridun duniya gaba ɗaya ana ce an yi ta'addanci ga malaman addinin Kirista. Haka ne ko ba haka ba? Amma saboda rashin adalcin irin wa'annan, kun ji sun ce ƙala akan kashe malamin musulunci. Amma wallahi da an yi ta'addanci akan wani malamin addinin Kirista, mu ba mu bari, sai mun ce ba daidai ba ne, domin zub da jini baya halatta a cikin addinin musulunci. Shi yasa in ka ba musulmi jagoranci, ka ba wanda zai wa kowa adalci. Ɗan uwa musulmai, mu ƙara ƙoƙari mu tsaya mu tsare ainihin wato abin da Allah madaukakin sarki ya ce mu tsare, sai Allah madaukakin sarki ya sanya mana albarka. Hadisi ya inganta daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi: duk wanda aka kashe da zalunci haka kawai, babu gaira babu dalili, to sai an ba da commission ga ɗan Annabi Adam na farko da ya fara sunnanta sunnan kisa. Ku samu Alqur'ani, Suratul Ma'ida, ku ga me ya faru tsakanin ƴaƴan Annabi Adam, inda ɗaya hasadan ɗaya ya ɗauke shi ya kashe shi. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duran da aka kashe wani ɗan Adam a bayan ƙasa da zalunci, wannan ɗan Annabi Adam na farko da ya fara kisan kai, sai an bashi commission cewa shine sanadiyar kashe rai. Don haka duk wani zunubin kisa a bisa zalunci sai ya kai gare shi. Haka nan an tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, to ya idan mutum aka sa shi ne ya je yayi kisa saboda talauci, aka bashi wani kuɗi, je ka kashe wani, sai ya karɓa? Sai manzon Allah ya ce shi da ya sa a je a yi kisan, za a kasa wuta kashi 70, kashi 69 na wanda ya ce a je a yi wannan kisa ya ba da umarni, Allah zai sanya wuta kashi 69 duk tashi. Wanda ko ya je yi kisan, za a ba shi kashi guda da kuma tsare shi a cikin wutar jahannama. Saboda haka kenan da wanda ya umarnin, ko da ba a ganka ba, da wanda ya sa a je a kashe, duk yan wuta ne. Wajibi ne ku kare ainihin wato jinin al'umma. In kun yi haka, sai Allah madaukakin sarki ya sanya ainihin wato albarka cikin rayuwa. To ballantana kuma tsare ainihin wato jinin mu'mini mai imani. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bayan ayoyin Alkur'ani mai girma da suke nuna mana kar mu ci dukiyarmu a tsakaninmu da zalunci, kuma kar mu kashe kawunanmu. Allah ya kasance mai tausayi ne. Kada ka yadda ka kashe kanka, hatta idan ka kasance wani abu ne zaka iya sha na maye, dalilin wannan ya zamanto ka mutu. Duk mutumin da ya kashe kansa, a gaban Allah ran tashin kiyama za a jefa shi a cikin wuta, a bashi abin da ya sha ya kashe kansa, ya riƙa yi wa kansa azaba har abadan abada. Idan wuka ya ɗauka, in bindiga ne, haka zai riƙa faruwa da shi. In wani abu ne ya sha, hatta mai shan sigari, malamai suka ce mai shan taba, Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Likitanci ya tabbatar da cewa shan taba na zama sanadiyan halaka kai. Idan ya zamanto ka ci gaba da sha har dalilin wannan ya haifar maka da cutan da ya kashe ka, kenan ana sanya ka a layin wanda ya kashe kansa. Saka nan mai shan ƙwaya, wajibi ne mu kiyaye rayukanmu. Allah yana son mu, Allah yana tausayin mu. Ya ku bayin Allah, wa'annan ayoyi na Alkur'ani suna ainihin wato karantar da mu, suna nuna mana wajibi ne mu tsare martabar ainihin wato rayuwarmu. Ibn Umar, Abdullahi kenan, ya ce na ga manzon Allah ya hau kan minbari. Annabi ya daga sautin sa kan minbari da sauti mafi ɗaukaka, ya ce ya ku waɗanda kuka musulunta, ya kai wanda ya musulunta da harshensa amma imani bai shiga zuciyarsa ba, kada ka cutar da musulmi, kada ka aibanta musulmi. Duk mutumin da ya kasance yana cutar da musulmi, ko kuma ya motsar da gaba da kiyayya tsakanin al'ummar musulmi, ya riƙa yada sharrance sharrance kamar yadda waɗansu suka taso yanzu, Bukatar su kawai a fito a koma zamanin jahiliya tsakanin Hausawa da Fulani musulmi, a koma a riƙa gaba, ana kashe juna. Masu wannan, manzon Allah ya ce Allah ya la'ance su. Duk mutumin da ya zamanto yana ƙoƙarin sanya gaba da ƙiyayya tsakanin al'ummar musulmi, ko kuma ya zamanto ya cutar da musulmi, ko ya zamanto yana aibanta ainihin wato musulmi, ya riƙa zuwa yana ainihin wato ɗiban wannan labari ya kai wannan, ya ɗibi wannan labari ya kai wannan. Idan ya kasance haka shine ainihin wato ɗabi'arsa, Allah Maɗaukakin sarki, in ji manzon Allah, ya ce mai bin al'auran musulmi, ko ya zamanto ya sa ma ido, me sana'arka, me kake yi, ya riƙa bibiya yana kallo kawai don ya samo sirrinka saboda ya yaɗa wa duniya. Irin yadda social media yau ya zama, yanzu yanzu a yaɓa labari, ballantana ma malaman sunna. Shekaran jiya an ce Sheikh Giro ya mutu, aka ringa yaɗawa. Yau kuma an tashi an ce Malam Kabiru Gombe ya mutu. Irin labarin kenan iri iri. Alhalin yana na a Cote d'Ivoire Malam Kabiru, da safe nan ma yana wa'azin mata, ya je wa'azi. Wai me kuke nema don yaɗa sharri? Wasu shekaru da suka wuce aka ce na mutu. Duk wanda ya ɗauki wani sharri ko menene, bukatarsa ya yaɗa fitina a tsakanin al'umma musulmi. Masu irin wannan, manzon Allah ya ce kar ku yi tsammani waɗannan mutanen alkhairi a cikinmu. Wanda duk ke bin al'auran musulmi ya ga ya samo wani labari, kai hatta mai yin wani abu a ɓoye wanda Allah ya rufa mishi asiri, sai ka gan shi ka ce, "A wane?" Ya ce, "Wane, don Allah ka rufa min asiri." To wata rana ana zaune a cikin mutane ka ce, "Wane, zan fa faɗa." Kana ƙoƙarin tona mishi asirin da kai ka sani. To idan ya zama ka yaɗa asirin da ba wanda ya sani sai kai, bayan Allah ya rufa mishi asiri, manzo Allah ya ce to kai kuma Allah zai riƙa bin al'aurarka da labarinka, ko da ka ɓoye a cikin dabbanka, sai Allah ya tona maka asiri. Ranan da Allah zai tona maka asiri kuma shine yawma tubula sara'ir, ran da ake tonon asiri. Idan Allah na son mutum da alkhairi, abin da kai a duniya na sabo, sai Allah ya kawo ka kusa da shi, ya ce, "Wani, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza." Sai ya ce, "Allah, ai na tuba." Sai Allah ya ce, "To an gafarta maka." Duk duniya ba wanda ya ji. Allah ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, manzon Allah har yanzu ya kalli ɗakin Kaaba. Abdullahi dan Umar ya ce ina kallon sa yana dawafi. Manzon Allah ya zaga ɗakin Kaaba, ya zaga ɗakin Kaaba, ya ce, "Ya ki ɗakin Kaaba, me yayi daɗin ki? Ɗaki mai daɗi mai albarka, ɗaki da Allah ya sanya mishi albarka, me yayi kamshin ki? Duk wanda ya zaga ki sai ya ji wani irin kamshi daga wurin Allah. Amma ya ke ɗakin Kaaba, ki sani darajar nan da Allah ya miki, duk duniya Allah ya ce inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ke ce ɗaki ta farko da Allah ya sanya da za a zo a yi bautan Allah, ba a bauta wa ɗakin ba. Duk da wannan daraja da kike da shi, ran mumini guda ɗaya ya fi ki daraja a wurin Allah. Akan a zubar da ran mumini guda ɗaya, a kashe musulmi guda ɗaya, gonda an rusa ɗakin Kaaba, in ji manzon Allah. Kai kuma da kai za a haɗa kai a kashe mumini. Kai tunaninka ba abokin gabanka sai musulmi, baka ma tunanin gaba da wani kafiri. Musulmi da kuke sallah tare yake ce la ilaha illallah, shine ainihin wato abokin gabanka. Shi yasa idan kun tuna da ainihin wato hadisin nan na Usama dan Zaid, lokacin da aka tafi yaki, Usama na ciki, wani dan ta'adda kafiri ya karkashe musulmi, sai Usama ya taso mishi, ya ɗau takobi zai kai mishi, sai wannan kafiri ya ce la ilaha illallah. Usama ya ce, "Ka ce la ilaha illallah ne don tsoron takobi?" Sai ya sare kansa. Ana dawowa wurin manzon Allah, aka bashi labari ga abin da ya faru. Sai annabi ya kira Usama, ya ce, "Ya Usama, ka kashe shi?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, ai shi ya kashe wani, ya kashe wani, ya mana ta'addanci. Da ya ga na ɗauki takobi zan kashe shi, sai ce la ilaha illallah." Sai manzo Allah ya ce, bayan ya ce la ilaha illallah, ka kashe shi? Ya ce, "Na kashe shi." Sai manzo Allah ya ce, "Yaya za ka yi da la ilaha illallah ran tashin alkiyama?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, a nema min gafara." Bai gushe ba, annabi na ce, "Ya Usama, yaya za ka yi da la ilaha illallah a gaban Allah ga wanda ka kashe?" Yana, "Ya Rasulullahi, na tuba." Annabi na ce, "Yaya za ka yi da la ilaha illallah?" Wani bawan Allah ya zo gaban Allah ran tashin kiyama, zunubinsa ya cika, aikinsa ya cika, gaba ɗaya ba shi da lada ko ɗaya. An auna skelinsa, zunubi ya rinjaya. Ce, "Ya Allah, ba da lada ko ɗaya." Mala'iku sun gama awo, an ce ya tafi wuta, ya kama hanyar tafiya wuta. Sai Allah ya ce a dawo da shi, "Kana da wani abu guda ɗaya a wurinmu." Aka duba menene? Sai Allah ya ce, "Kana da la ilaha illallah." Aka auna la ilaha illallah a sikeli, sai gashi tarin jaya dukkan wannan zunubi. Daga nan Allah ya ce, "Je ka gidan aljanna."
Ya ku bayin Allah, wannan kalma tana da nauyi, ita ce ta sanya bambancin mu da kafirai. Dalilin wannan kalma, addininka, dukiyarka, jininka ya zamanto haramun ga kowane musulmi. Amma yaya musulmi zai ci amanan musulmi, ya ba da labari a zo a sace shi? Makwabci ya sa a sace ɗan makwabcinsa? Mata ta ce wai ‘yan ta'adda su zo su sace ta don mijinta ya biya kuɗi? An shiga wani zamanin da kowa duniya kawai ke so. Ya ku bayin Allah, wajibi ne mu ji tsoron Allah, ya wajibi ne mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sayyidina Abubakar yana cewa idan musulmi da musulmi suka ɗauki takobi, wannan ya yaƙi wannan, su biyu ɗin suka kama yaƙi da junansu, dukkaninsu sun kama hanyar zuwa wuta, duk ‘yan wuta ne, inji Sayyidina Abubakar da harshen manzon Allah. Aka ce to ai wannan ya tashi ne yana ƙoƙarin cikin wannan yaƙin in ɗaya ya kashe ɗaya, sai aka ce dukkaninsu wuta za su je. To yaya wannan shi ya yi kisa, wannan kuma an kashe shi, duk su je wuta? Sai aka ce wanda ma ya kashe shi ma yana nema ne ya kashe ɗan uwansa, da ya samu kisan zai yi. Don haka dukkaninsu ƴan wuta ne. Ƴan uwa musulmai, mu ƙara ainihin wato kiyaye lamura, mu maida al'amarin mu zuwa ga Allah, mu tsare jinin ƴan uwanmu, mu tsare jinin al'ummar mu. In mun yi wannan, sai Allah ya tsare mana ƙasar mu, ya sanya wa ƙasar mu albarka. Ina kira ga shugabancin Najeriya a tashi tashin da ya kamata. Duk wanda yake shugaba ya sani shine na farko da Allah zai tambaya. Mu kuma hakki ne mu yi addu'an Allah shi ba mu zaman lafiya. Sannan hakki ne shugaba ya sa ido ya tabbatar da an yi hukunci ga duk wanda ya zalunci. Alƙalan mu, ku ji tsoron Allah. Idan an kawo waɗanda suka yi zalunci, irin wannan abin da ya faru da wannan malami, a hukunta su, kowa ya gani a duniya cewa an yi wannan hukunci. Gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Duk da ba a wannan hukunci, an buɗe ƙofa ne cewa kowa ya yi abin da ya ga dama. Sannan 'yan ta'addan nan an san inda suke, an san masu ɗaukan ɗawainiyansu, jami'an tsaro sun san da haka. Wajibi ne a ɗau mataki don a ba da walwala da zaman lafiya ga 'yan ƙasa, hakki ne a kanmu. Mu kuma mu yi ta addu'a, Allah muke roƙo ka ba mu cikakken zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah, muna fuskantar lokuta na zaɓuɓɓuka na siyasa. Ya Allah, ka sani kowa da irin ɗan takarar da yake so a cikin zuciyarsa. Ya Allah, ka cusa mana son wanda shine yafi alkhairi, kuma ka zaɓa mana ga zaman lafiyan wannan ƙasa idan lokacin wannan siyasa ta yi. Ya Allah, ka zaɓa mana wanda yafi alkhairi. Ba mu gushe ba muna addu'a, zaɓin ka muke nema ya Allah. Har yanzu ba mu ce ga wanda za a yi ba. Ya Allah, kai ka san wanda za a yi, wanda in an yi shi Najeriya ta zauna lafiya, al'umma su samu kwanciyar hankali da walwala. Ya Allah, mun fawwala wannan al'amari zuwa gare ka. A irin wannan lokaci na sallar Juma'a, ka yi alƙawarin karɓan addu'a yayin da liman ke huɗuba. Ya Allah, muna fawwala al'amarin mu don neman zaman lafiya. Ya Allah, muna fawwala al'amarin mu don neman zaɓi ga wannan ƙasa tamu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا نسألك الأمن والعافية في نيجيريا. اللهم آمنا، اللهم آمنا، اللهم آمنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
استقيموا وتراصوا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم. A daidaita sahu. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله ولا نعبد له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا أنت، مخلصين له الدين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما.